Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Kaicona, kashi na 20, na marubuciya Sadiya Sakna, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Lokacin da ta dawo, Maryam har ta gama saka kayan tana shirin fita. Maryam, ki sauri fa, za su tafi su barki. A Ahmad ne zai zo mu tafi, amma su mai wai da gaske ba za ki je ba? Kowa fa ya tafi. Sai dai a barki a gida ke kaɗai. Kar ki damu, ke dai ki tafi kawai. Ahmad ɗin ma na gan shi a falo. Suna magana da Sadiya mama, ina ga kuwa ke yake jira. Ni da ke ganin nan kwanciya ma zan yi dan na gaji sosai. Daga haka Maryam ta fita daga ɗakin Sumayya ba tare da ta sake cewa komai ba. Dan ta kula duk ƙoƙarin ta Sumayya ba za ta sake da ita ba kamar a baya. Abin da ya faru ya riga da ya faru, ko da an yi ƙoƙarin mantawa hakan ba zai yiwu ba. Gidan ya yi tsit, an yi biki an ƙare, yayin da amarya ta tare a tamfatsetsen gidanta aljannar duniya. Sai dai mu yi fatan Allah ya ba su zaman lafiya. Kwanci tashi aka ce asarar mai rai. Watanni inda Sumayya ya kare, wanda kuma ya yi daidai da wa'adin da Abba ya faɗa mata na yin aure ko kuma barin gidansa. Tun ana saura sati ɗaya ta gama idda bayan bikin, hankalinta ya yi matuƙar tashi sosai, ba ta da aiki sai tunanin wa za ta kai wa Abban a matsayin wanda za ta aura. Ita yanzu ba ta da kowa a ranta, asali ma mazan tsoro suke ba ta, sun fitar mata a rai. Ko da ta yi magana da su ne, ko da ta yi magana da su ne ba ta so, bare kuma zaman aure. Ga kuma uwa uba alƙawarin da ta yi wa Hajiya Mama na cewar duk yanda za ta yi to za ta yi don kar ta bar gidan iyayenta. To ya za ta yi ne da wannan al'amari? Gaba jeji baya sayaki, rana zafi inuwa ƙuna. Tana cikin zirga-zirgar ne kamar an tsikare ta ta danna kiran Salma. Hello Salma, kina gida ne? Dan Allah idan babu abin da yake ki taimaka min ki zo. Taimako ne na gaggawa. Na yi niyyar zuwa amma ba ni da ƙwarin gwiwar hakan. Anya Sumayya, ki yi haƙuri don wallahi ba na gari, na tafi ƙauyen su Umma. Babanta ba shi da lafiya, na je dubo shi, gashi sai wani satin zan dawo. Idan wani abu ne ki faɗa min kawai Sumi. A babu komai. Bashi kawai sai kin dawo din ma yi magana. Katse kiranta tana share gumin kanta, zancen gaskiya bai kamata ta takura Salma ba. Ya kamata ta koyi jure matsalar ta gyara kanta. A ranar da Sumayya ta cika iddarta, ko abincin ranar da ta dare duk bata ci ba. Tana kan sallaya tana ta addu'a. Wani abun ma bata san me take faɗa ba. Ya Allah ka sa ka Abba ya tuna da zancen nan. Ya kore ni da gida, Allah ka sa kar ya tuno da zancen na fito da miji. Tun kafin ta ƙara samu Yibba ta bankaɗo ƙofar ɗakin ta tare da cewa Anti Sumayya, wai ki zo in ji Abba yana kiran ki. Tashin hankali dan ƙari. Shiru ta yi, ta daɗe bata tashi ba, can kuma ta yunkura ta tashi tare da yin hanyar ɗakin Abban. Gabanta yana faɗuwa tana takawa har ta je bakin ƙofar ɗakin. Ɗauke numfashi ta tare da tura ƙofar ta shiga, a ranta tana da duk da ta zo cikin zuciyarta. A zaune ta same shi yana karatu da jarida a hannunsa, ya saka gilas da kuma yar fitilan nan wacce zai ƙara mai hasken gani. Abba, barka da dare, Mibba ta ce kana nema na. Eh, ina neman ki tunda ke kin ki zuwa shi yasa na nemo ki da kaina. Game da bayanin mu na kwanakin baya ne. Kin san kuma abin ya zo. Wanne kika fuwa kika fitar da zaki aura? Abba, dama me? Amsar ki nake buƙatar ji. Amsar da ta bashi ne sa shi jefar da jarida hannunsa yana kallon ta, anya kuwa ya ji ta daidai kuwa? Ban ji abin da kika ce ba Sumayya, ƙara maimaitawa in ji. Iya Abba, haka ne, ya Ahmad na fitar a matsayin miji. Miji? Ahmad kike nufi? Ahmad dai wanda na ɗora wa aure da Maryam? Iya Abba, shine na fitar a matsayin wanda zan aura. Kuma shi din ne ya faɗa miki zai aure ki? A Abba bai san ma da zancen ba, kawai ni na fitar da shi. Anya kuwa Sumayya baki samu taɓin hankali ba kuwa? Kin san me kike faɗa kuwa? Ahmad zaki aura? Lallai ki farka daga mafarkin da kike yi, wato kin ga Allah ya rufa mishi asiri ya auri mace ta gari wacce ta san darajar na gaba da ita, mai tarbiyya, shine bari ki shiga cikin su ki tarwatsa su ko? To baki isa ba, Ahmad da kika sani a da babu shi a yanzu. Wannan Ahmad din ya fi ƙarfin ki, ya wuce tunaninki. Ko ba za ki shiga cikin zuri'arsa ba ki dagula musu lissafi. Idan dan kin rasa wanda zaki aura ne yasa kika faɗa haka, to aikin ki yayi kyau. Na baki nan da sati 2 ki nazarin maganar ki kuma ki fitta wanda zaki aura. Tashi ki bani waje. Tashi Sumayya ta yi, kafafuwanta suna karkarwa, ta fito daga ɗakin. A bakin bangon ɗakin ta jingina tare da dafe kanta da yake sara mata. Wannan masifa wace iri ce a rayuwar nan, da wanne za ta ji?
Wai uban da ya haife ta ne yake kiranta da masifa. Wai za ta tarwatsa zaman lafiya idan ta shiga wani wajen. Wani irin abu ne ta aikata haka da ya gagara daina bibiyar ta? Anya ko za ta iya jurewa? Ta fi kusan minti 5 a wajen kafin ta samu ta isa ɗakin ta. Ki ta saka a ɗakin ta zube a kan gado. Ta fashe da kuka. Dan abin da abban ya baya mata da maganganun da ya gaya mata sun tsaya mata a zuciyarta. Hajiya Mama tana zaune a kan gadon tana gyara kayan su Faruk da suka zo suka cire, mai ta wanke masa aka kawo mata. Daga kai ta ga Abu ya shigo ɗakin ta ba cikin yanayin nutsuwa ba. Abin ne ya bata mamaki, dan sai lokaci zuwa lokaci abban yake shigowa ɗakin ta, sai da kwakwaran dalili. Zama ya kan kujerar da ke ɗakin kafin ya ce, "Maman yara, kin ji ko abin da yarinyar nan ta faɗa min yanzu da na tambaye ta akan waye ta fitar a matsayin miji? Me ta ce maka?" "Wai Ahmad ta fitar a matsayin mijinta." Ki ji min wata magana mai rikita tunani. Razana Hajiya Mama ta yi, sai dai ba kamar yadda abin ya yi ɗazun ba. Haka ta ce, gaskiya abin da ɗaura kai. To ko dai dan ka tambaye ta daga gane shi yasa ta faɗa hakan, dan babu wanda za ta ce. Ina ga ka jinkirta mata kaɗan ta yi tunani. Ni ma hakan na faɗa, shi yasa ni ce na bata nan da sati 2. Amma zancen Ahmad wannan babu shi kwata-kwata, in ba so take ta maida ni mutumin banza ba. Daga haka abin suka ci gaba da tattaunawa Hajiya ma da Hajiya Mama akan lamarin har zuwa wani lokaci. Ita ko Sumayya a yanda ta kwanta tana kuka haka bacci ya ɗauke ta. Da safe bata tashi da wuri ba, gashi kuma ranar aikin ta ce, amma shiru bata fito ba. Ganin haka ne yasa su Ladidi yin komai da komai, dan sun san akwai abin da ya faru, dan sai da dalili yanzu Sumayyan take zama a ɗaki da safe. A wajen cin abincin Hajiya Mama take faɗawa Muhibba abin da Sumayyan ta ce. Lokacin da abban ya tambaye ta, ta ji kuma bata fito ba, take cewa me ya same ta na ga ta ki fitowa. Ita ma mamaki ne kama ta har tana riƙe baki. Tab Hajiya Mama, wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, ta Sumayya za ta iya kishi da Maryam a yanzu? Ran nan fa ina ganin yadda ya Ahmad ya kamar bai ganta ba lokacin da ta zo. Ni ma na san abin babba ne. Sai dai kuma dole a yi nazari. Ila abban ne da ya takura mata ya sa ta faɗa Ahmad ɗin. Sai da aka yi kusan kwana 3 amma Sumayya ta daina sakewa da kowa. Tun abin da ya faru yanzu ta koma tamkar lokacin da ta dawo gidan. Tsohon taban ya dawo ɗanye shakaf, sai ta shafe lokaci bata sako ba, shi ma abincin take zuwa ɗauka. Duk yanda Muhibba ta da ita ta sake, amma abin ya faskara, kullum idanuwan ta kumbura, alamar kuka take ci ta koshi. Wasu wasa magana ta bazu na cewar Sumayya ta ce Ahmad za ta aura. Shi kansa uban gayyar da ya ji labarin ranar ba ƙaramin bacin rai ya ji ba, har sai da Maryam ta tabbatar ransa ya ɓaci. Lalle ma ta rena mishi hankali. Me ta ɗauke shi abin wasan ta ko kuma ta ɗauke shi riga ne wanda za ta saka lokacin da take so ta kuma cire lokacin da ba ta so? Ya Mu'azzam ma da ya ji labarin har gida ya zo yana ta faɗa. Hajiya Mama tana zaune akan kujera tana jin shi. "Hajiya Mama, kin ji abin da yarinyar nan ta faɗa, amma ba a ɗau mataki ba. Dan tsabar rainin hankali ya tana da bakin kiran suna Ahmad akan bakinta har ta ce shi za ta aura. Ta je an gama wajiga ta an maida ta second hand, shine za a kawo masa ya kwasa. To wallahi ba zai yiwu ba. Ko ni nan sai na ɗau mataki akan hakan. Saboda bata san halin da ya shiga ba lokacin da ta watsa mishi kasa a ido ko? Ni ne shaidar yadda ya ta fama da soyayyarta har ya samu ya warke, shine za ta ƙara lalubowa ta ƙara yi masa taban da zai kashe shi. To wallahi ina ji ina gani ba zan bari hakan ta faru ba, wannan ai zalunci ne. Wato bari ta wargaza musu gida idan ta shiga gidan ko?" Duk maganar da yake yana daga murya cikin bacin rai, Hajiya Mama tana jin sa. Har Sumayya wacce ta sako ajiye kwana abincinta. Hawaye ne yake zuba a idanta kamar famfo jin furucin da dan uwan nata yake a kanta. Kuma ma wani abin takaicin gaskiya yake fada. Idan akwai third hand ba ma second hand ba, to ita ce, dan an ragwargwada ta. Idan ne ya kai kanta inda take tsaye a hanyar sakowa daga kan benen kamar wacce aka sassaka da itace. Nuna ta yadda ni yana furzar da iska. "Me kike nufi da zaki aure Ahmad? Wai so kike yi ki samu farin ciki? Su kuma ki tarwatsa su ko? To bari ki ji na faɗa miki, soyayyar da yake miki a baya ne, amma babu ita a yanzu. Na sani, na fi kowa sanin baya buƙata ta, kuma ba zai taɓa ba. Asali ma na san idan aka bashi bindiga ya harbe wasu mutane ni ce ta farko. Sannan ba farin ciki zan samu a gidan Ahmad ba, bakin ciki zan samu. Kuma ba tarwatsa su zan yi ba. Dan rayuwata ta shafa Ahmad, ba ma ba wanda zan tarwatsa.
Zan tafi inda ya dace na zauna ne kawai saboda wata magana da aka faɗa min akan abin da ne. Ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai faru da abokinka. Za ka same shi cikin ƙoshin lafiya. Ko da ina gidan, saboda zan yi ƙoƙarin zama babu ruwana a gidan, don haka abin da yake cikin rayuwata bai shafe ka ba ya Mu'azzam. Ka ji da taka rayuwar ma. Ke ni ya isa haka Mu'azzam, tunda ka ji me ta ce. Sai hankalinka ya kwanta, babu abin da zai samu abokinka. Iya ita abin ya shafa, sai ka je ka yi baccin daɗi a gidanka. In kuma so kake ka sake cewa wani abin da ya fi wannan, to shikenan, sai ka shiga ɗaki na sai ka ci gaba da faɗa. Dan ni kam na kai makura abin da zan iya ji. Tashi Hajiya Mama ta ta hanyar ɗakin ta, duk da tana ƙoƙarin ɓoye abin da yake ranta, amma sun riga sun rubuta akan fuskar ta na ɓacin ran abin da ya Mu'azzam ɗin ya faɗa. Jikinsa ne ya sanyi da ya tuna ko ba komai ya yake aibatawa a gaban uwarta, duk da ta ba shi haushi, amma ya san abin babu sauƙi. Tun kafin ya sake cewa kuma Hajiya Mama ta bar wajen. Hannunsa ya buga a cikin ɗayan yana furzar da iskar ɓacin rai. Yana tunanin me yasa ya zo gaban Hajiya Mama yana irin wannan maganganun, gashi ya ɓata ran mahaifiyarsa. Ita kuwa Sumai ta daɗe dama da komawa ɗakinta. Salma ce ta zo gidan su Sumayya, tun a bakin ƙofa ta haɗu da Muhibba za ta tafi makaranta. Anti Salma, ke ce a gidan? Ni ce wallahi a gidan Hajiya Mama. Laccar rana ce da ke? Eh, kuma zan kai project ne, na yi latti. Hajiya lafiya kalau. Ba ta nan ma, ta tafi gidan Anta Hajara ta haihu, sai gobe za ta dawo, da yake ta ɗan samu matsala ne. Ayya, to Allah ya sauke. Sumayya tana ciki ko tare suka tafi? A ita tana nan, ɗazu ma na ga ta sako ta ɗauki abinci. Ba tare suka tafi ba. Daga haka Muhibba ta wuce makaranta, ita kuma ta shige cikin gidan wajen Sumayya. A bakin gadon ta same ta a zaune ta saka abincin tana kallo. Ita bata ci ba, ita bata ajiye ba, kamar kuma mai tunanin wani abu. Maganar da Salma ta yi ne yasa ta zabura dan bata shigo ba, tana bakin ƙofar ne. Dariya Salma ta saka lokacin da ta ga da gaske Sumayya ta tsorata sosai. Ita ma murmushi ta fara yi kuma ta ɗan ɓata rai ganin dariyar da Salma take har da riƙe ciki. Allah Salma, ke muguwa ce. Kin tsorata ni, amma kalli yadda kike dariya. Sorry, na ga kin yi shiru ne, ko motsin keke ba kya yi. To ya gidan? Ba lafiya ba Salma, zancen Allah kenan. Na san kin ji abin da yake faruwa ko? Dan abin ya gobe ya baza ko ina. Wani abu ne ya faru ban ji ba? Kin san na ce miki bana garin jiya ma na dafa. Da daddare me yake faruwa? Ai Salma ke dai bar kawai, lokacin da na kira ki dama so nake mu tattauna zancen da ke. Abba ya kira ni akan na faɗa mishi wanda na fitar a matsayin miji. To ya aka yi, wa kika fitar? Ko kin haɗu da wani ne? Ban haɗu da kowa ba, cewa ne ce mishi ne Ahmad na fitar zan aura. Me? Kina da hankali kuwa? Kin san me kika faɗa? Ƙwarai kuwa na sani. To me dalilin ki na fitar da Ahmad, Sumayya? Ko da baki da kowa da zaki fitar, ai sai ki faɗa mishi. Na san ko da zai yi faɗa, amma zai ƙara miki lokaci. Ya ƙara min lokaci Salma? Sai dai ya ƙara lokacin, ko da ya ƙara min ai na banza ne. Dan ko da ya sake tambaya ta nan da sati haka zan sake faɗa mishi. To me yasa? Kin san fa yanzu baya son ki, na san kin fi kowa sanin haka. Sannan ƙawarki fa yake aure yanzu, ita yake so. Kina ganin zaki iya zama a tsakanin su kuwa, Sumayya? Babu abin da ya dame ni da soyayyarsa gare ta, zancen gaskiya zan faɗa miki Salma. Duk da na san ba lallai ki yarda ba, amma har yanzu ba na son Ahmad. A zuciyata har yanzu ban san so ba mai ɗauke da ƙauna ba. So na sani mai ɗauke da soyayya wadda na yi wa Muntari. Amma shi Ahmad ƙiyayya ne masa, wadda yanzu ba na son Muntari, sannan ba na ƙin Ahmad. Ƙauna kan har yanzu babu wanda nake yi wa ita. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.